Cewa 'yan Nijar gaba ɗayansu suna tare da wannan gwamnatin. Da haka insha Allahu ta'ala akwai nasara, kuma Nijar ta tafi kenan. Mun yi fintinkau in Allah ya so ya. La patrie ou la mort, nous vaincrons insha Allahu ta'ala. Mun yi tsaye, ba mu da wata ƙasa da ta wuce Nijar. Allah ya sa mu dace. Daga naku ne da kullum, Peace Ambassador. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Barkanku da zuwa wannan tasha AMD TV Hausa. Kamar yadda kuke ji, Nijar ba matsala, Nijar ba matsala, suna goyon bayan wannan gwamnati, ba wata matsala, ana tafiyar da gwamnati kamar yadda ake so. Daga bakin Peace Ambassador, inda ya yi bayani akan nasarorin da aka samu tun da shugaban ƙasar mulkin soja, wato Tchiani, ya hau, irin ɗimbin alherin da aka so mu samu na ci gaba, wanda har yanzu gashi nan ana ta gudanar da abubuwa ɗaya bayan ɗaya, ɗaya bayan ɗaya ana ta yi. To alhamdulillahi, alhamdulillahi, masha Allah, masha Allah. Wannan saƙo ne daga sarkin samari, wato Peace Ambassador na Nijar, da ɗumi-ɗumi yanzu, wanda ya yi bidiyo yanzu ya turo akan cewa a yaɗa wannan nasara da aka samu a ƙasar Nijar, inda yake bayani cewa tun a baya ba a samu irin waɗannan nasarorin ba da aka samu, amma daga karɓar shugaban ƙasar Nijar, wato Tchiani, an samu ɗimbin alheri, an samu ci gaba, kuma ana ganin ci gaba, kuma ma a yadda yake cewa ba a fara ba ma, yanzu aka fara, ba a fara ganin komai a ƙasa ba, yanzu aka fara. A nan gaba akwai alherai da za su zo wa Nijar da ƙasashen duniya, kamar yadda yanzu ake ganin yanzu ƙasashen duniya da yawa hankali yana kan Nijar da tattalin arziki. Yanzu Nijar za ta yi amfani da tattalin arzikinta ta bunƙasa ƙasa daga.